Alhamdulillah, al'ummar Najeriya da Nijar sun fara samun fahimtar juna akan abubuwan da ke faruwa.
Dan Allah, da mutanen Nijar da mutanen kudancin Najeriya, su aka fi so?
Wannan wani abu ne wadda ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Diyan aka yi kawo musulmi muke, kan mu manta da zamantakewa da take tsakaninmu, ta yan uwantaka, daman da ta addini, da ta makwabtaka iri-iri ga makwabtaka.
Malaman addinin Musulunci da ƙungiyoyi a arewacin Najeriya sun doki shugaba Bola Ahmed Tinubu na ƙasar da kada ya yarda a yi amfani da Najeriya wajen amfani da ƙarfi a Nijar domin maido da shugaban ƙasar da sojoji suka kora, Muhammad Bazoum.
Yau ka zama shugaban ƙasa, ashe baka da tausayi, ashe kai ba mai imani ba ne. Yanzu har za ka yi ka ce za ka sa a yaki Nijar da Najeriya da Nijar, mai ya raba su? Hassan da Husaini ne.
Idan an tashi za a yi yaƙi da Nijar saboda a dawo da mulki ga hannun wani wanda ake son a dawo masa da mulki, ɓangaren Yarabawa babu abin da ya dame su, ɓangaren Inyamurai babu abin da ya dame su, mu dai 'yan arewa mu ne za mu shiga uku.
Wallahi duk ɗan Najeriya ta arewa musulmi ɗan Nijar ne, ya ƙi ko ya so. Duk ɗan Nijar wallahi ɗan Najeriya ne, ya ƙi ko ya so. Ku koma baya a tarihi, ba dan turawan mulkin mallaka ba ƙasashen ɗaya ne. Turawan mulkin mallaka ne suka zo dan makirci da ƙiyayya suka keta mu, suka raba mu, suka shata wata iyaka suka ce nan ce Nijar, suka shata wata iyaka suka ce nan ce Najeriya.
Saboda haka wannan abin da mutane ke kallon shi wallahi ba alheri ba ne. Wallahi kuma ba zai zama alheri ga al'umman mu da yankin mu idan an fara.
Ni abin da na so ECOWAS su kira John Kufuor daga Ghana, su kira Abdulsalam Abubakar daga Najeriya, su kira Ahmed Traore daga Mali, su kira su ce mun aike ku, ku je ku zauna da sojojin da suka yi juyin mulkin nan, su gaya muku me yasa suka yi juyin mulki, me dalilin yin wannan juyin mulki a wannan halin da ciki. Su ba ku dama ku zauna da shi shugaba Bazoum, shi ma ya gaya muku me ya faru yake ya kai masa juyin mulki.
Mutanen Nijar, ku yi haƙuri, Allahu yana nan da ikon Rabba za ya wuce kamar ma ba ai ba. Mutanen Nijar, ku yi haƙuri, Allahu yana nan da ikon Rabba za ya wuce kamar ma ba ai ba.
To wannan dai al'amari sai dai mu ce alhamdulillah, domin kuwa tabbas talakawa ko kuma na ce al'ummar Najeriya da Nijar sun fara haɗa kansu akan wannan al'amari. Da alama kuma talakawan ƙasashen nan guda biyu za su yi shugabanninsu bore akan cewa sam ko kaɗan ba su yarda da yaƙi ba, saboda babu yadda za a yi mutum ya je yana yaƙar ɗan uwansa. Al'ummar Najeriya da al'ummar Nijar sun lura cewa akwai makircin Turawa da Yahudawa akan wannan magana. Don haka al'ummar ƙasashen guda biyu suka canza shawara, suka sake tunani akan cewa babu wani shugaba a faɗin duniya da ya isa su gwabza yaƙi a tsakaninsu. Tun dai farkon wannan tashin tashina da ta faru a Nijar ta juyin mulki, masu zurfin tunani da hankali da sanin ya kamata sai suka mai da hankalinsu kan addu'a akan cewa Allah ya kawo sauƙi a lamarin, ya tabbatar da zaman lafiya a Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya. Inda su kuma ɓangaren mahaukata masu ƙaramin tunani sai suka fara ihu da hargagi cewa ai wallahi Najeriya ta fi Nijar sojoji, ai wallahi Najeriya ta fi ƙarfin Nijar. Inda su kuma 'yan Nijar ke cewa ai wallahi ƙarya ne, mu ne akan gaba, sai mun kori duk wani ɗan Najeriya da ke karatu a Nijar da sauran harkoki, ba sani ba sabo, ba zumunci ba mutunci. Saboda dama a ko'ina akwai mahaukata, akwai masu hankali, akwai masu ilimi, akwai kuma jahilai. Sai dai su kansu su ma jahilan da suke wannan magana, idan da a ce za a yi yaƙin sai sun yi da na sani, saboda yaƙi masifa ne, bala'i ne, tashin hankali ne, rikici ne, hargitsi ne, ɗaiɗaicewa ne, rikirkicewa ne, daga ƙarshe ma tarwatsewa ne. Bari ma ku ga yadda birnin Bakhmut na ƙasar Ukraine ya zama bayan ƙasar Rasha ta kai musu hari, inda ta yi raga-raga, ta yi kaca-kaca da birnin nasu. To jama'a, abin tambaya a daidai nan da shi ne, Wani mai hankali ne a Najeriya zai so Nijar ta kasance kamar haka? Ko kuma wanne mai hankali ne a Nijar zai so Najeriya ta kasance kamar haka? Domin wannan shine kaɗan daga cikin irin sakamakon da ake samu bayan an yi yaƙi a gari. Wannan ma kuma da kuke gani wai ma dan ƙasa ce da ta ci gaba sosai, ba wai kamar Najeriya da Nijar da suke tasowa ba. Idan ƙasar Ukraine za ta iya kasancewa kamar haka bayan an yi yaƙi, to yaya Nijar ko kuma Najeriya za su iya kasancewa kenan? Su ma da 'yan majalisar dokokin Najeriya sun yi fatali da wannan magana ta yaƙi, inda suka nuna wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan cewa sun ba sa tare da shi akan wannan magana ta yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Kuma sun yi masa wannan martanin ne bayan Tinubun ya gabatar musu da wasiƙarsa, inda a cikin wasiƙar ya gaya musu cewa yana so ya kai farmaki Nijar akan sojojin da suka ƙwace mulki daga hannun Muhammad Bazoum. Tinubu dai ya aika wannan wasiƙa tashi ne ta hannun shugaban majalisar dattawa na Najeriya, wato Godswill Akpabio, inda Godswill ya karanta wa 'yan majalisar saƙon Tinubun. A cikin wasiƙar da Godswill ɗin ya karanta kuma, Tinubu ya fara ne da cewa, bayan abin takaicin da ya faru a Nijar, inda aka hamɓarar da shugaban ƙasa, ECOWAS a ƙarƙashin jagoranci na ta yi Allah wadai da juyin mulkin, kuma ta amince da ɗaukar matakan dawo da Nijar kan turbar demokuraɗiyya. A wani mataki na dawo da zaman lafiya a ƙasar, ECOWAS ta fitar da matsaya, kamar da yadda ya zo a wasiƙar da Tinubun ya aika wa 'yan majalisar Najeriya. A cikin wasiƙar, Tinubu ya ci gaba da cewa za a rufe duk iyakokin Nijar da ƙasashenmu da kuma sanya ido don tabbatar da cewa an yi biyayya ga matakin yanke wutar lantarki da ake kai wa Nijar da neman goyon bayan ƙasashen duniya wajen aiwatar da matsayar ƙungiyar ECOWAS da kuma datse sufurin jirgin sama daga cikin Nijar da ma wanda zai shiga ƙasar. Duk dai a cikin wasiƙar ta Tinubu wadda Godswill yake karantawa 'yan majalisa. Daga ƙarshe wasiƙar Tinubun ta ƙarƙare da cewa rufe hanyoyin shigar da kayan Nijar daga Legas da kuma wayar da kan 'yan Najeriya musamman a kafafen sada zumunta game da shirin ɗaukar matakin soji akan sojojin Nijar ɗin. To bayan 'yan majalisar dattawan Najeriya sun gama jin wannan wasiƙa da Tinubun ya aika musu, wadda Godswill Akpabio ya isar da wasiƙar ga majalisa ya kuma karanta musu. Bayan sun gama sauraron wasiƙar sai suka ce san ba zai yiwu ba, babu zancen yin amfani da ƙarfin soji akan Nijar. San ba su yadda ba, ba su lamunta ba, ba kuma su amince ba. To tun ma dai kafin 'yan majalisar dattawan Najeriya su nuna ƙin amincewarsu akan wannan yaƙi da ake shirin ƙaƙabawa tsakanin Najeriya da Nijar, tuni su al'ummar Najeriya ma sun fahimci cewa akwai wata manaƙisa da makirci a ƙarƙashin wannan magana. Don haka yanzu kusan kowa a Najeriya ya fito ya yi bore akan cewa sun babu maganar yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Domin ba zai yi mutum mai hankali ya je yana yaƙar ɗan uwansa ba wanda suke jini ɗaya da shi. Domin Najeriya da Nijar tamkar 'yan uwa ne waɗanda suke jini ɗaya.
Mutanen Nijar ku yi haƙuri, Allahu yana nan.
Dan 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 dan.
Da ikon Rabba za ya wuce kamar ma ba a yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.